Assalamu alaikum jama'a. Welcome back to Jagora Africa TV, inda muke kawo muku labaran kafin aurena, a cikin aurena da kuma bayan aurena. Yau mun kawo muku labarin namiji da yake gargaɗi wa maza. Sunana Aisha Shu'aib, ku biyo mu ku sha labari.
Sunana Amina Abubakar Jibril and I am your host for today. Na yi aure da wata yarinya 'yar Ghana, amma Christian ce, ni kuma Musulmi ne. Muna son junanmu sosai. Na biya sadaki sosai, saboda kun san 'yan Ghana ba sa wasa da dowry. Shekarar farko cikin aure muna zaune lafiya, soyayya da farin ciki. Amma sai shekara ta biyu ta aurenmu na fara kuskure. That was all where it started. Tsohuwar budurwata ta fara turo min messages tana cewa ko ba da aure ba mu ci gaba da soyayya. Na fara amsawa, amma kafin wani abu ya yi nisa ya faru, matata ta kama ni. She was so embarrassed, ni ma na ji kunya, muka yi faɗa. Amma abin da ya fi muni, maimakon na ba ta haƙuri na nemi gafararta, sai na tafi wurin abokanaina suka neman shawara. Suka ce in juya laifin ya koma kanta, kar in sake in nuna ni na yi kuskure. Na yi haka, ita kuma ta yi min shiru, ta bar ni bata ce komai ba. Daga nan sai na ci gaba da soyayya da tsohuwar budurwata. Wata rana da ta yi ƙorafi sai na mare ta. Allah ya sani wannan ranar ita ce mafi muni saboda ni kaina ban so na yi abin da na yi ba.
Yana
Shekara ta uku ta zo ta aurenmu, amma matata bata samu ciki ba. Sai na fara ƙorafi, har ya kai ga na fara yi wa 'yan uwana ƙorafi a gida. Na ce tana da rashin ladabi kuma yanzu har yanzu bata haihu ba.
Haddasa sharri.
'Yan uwana mata suka tattaro daga gidajensu suka dawo gidana su zama. Suka riƙa tsananta mata zagi, cin mutunci kullum. Sun yi haka ya kusa kai na shekara guda. Ni kuma wallahi na kan ji ba daɗi. Amma
Munafiki.
Nakan ji ba daɗi. Ba kuma daidai ba ne, amma ban iya ƙarfin halin in tsaya in kare ta ba. Na yi shiru na ci gaba da barinsu. Sai wata rana ta ce min, don Allah ka bar ni in je gida in duba iyayena. Sai na ce mata lafiya, ki je, ba komai. Bata tambaye ni ko kuɗin mota ba fa. Ta ɗibi kayanta ta tafi. Bayan sati ɗaya bata dawo ba. Na tashi daga bacci da safe sai na kunna wayata. Na hau social media na fara scrolling. Lo and behold, sai ga hotunan matata ta yi aure. Na fashe da kuka, zuciyata ta karye. Ina cikin wani tashin hankali. Sai na ce lallai dole in je gidansu in ji ba'asin wannan zance, in ji me yasa wannan abu ya faru. Kawai sai na ji ana buga ƙofa. Na je na buɗe, sai ga kawunta. Ya ce sun kawo min kuɗin sadakina da na biya. Ya ce ‘yarmu ta cancanci fiye da kai.
Gaskiya dai.
Kuma yanzu ta riga ta yi aure ta samu wani mijin. Don haka ga sadakinka.
Ka ci kanka.
Na tsaya, na rasa abin cewa. Wannan ranar ta canja min rayuwa. Yau ina faɗin wannan labari ba don komai ba, domin sauran maza su koyi darasi, kada su raina matansu, kada ku cutar da su. Soyayya da aure tana buƙatar gaskiya, mutunci da kare juna. Wallahi abin da na aikata babban kuskure ne kuma har yanzu ina nadama. Men, please respect your women, value them. Don't repeat my mistake.
Da ya ci gaba.
Me aka yi da maza? Ai da ka ɗan ci gaba.
Da ya ci gaba.
Allah ya sawaƙe. To dai kin ji.
Ni ai ban ma san me zan ce ba.
Abubuwan cewa kai.
Ah, ni ban so yayi nadama haka da wuri ba.
A'a.
Ya ƙara ya maimaita. In aka ƙara mai next time sai ya shiryu.
Gaskiya dai Allah ya so shi da rahama.
Da ya samu ma har ya gano kuskurensa da wuri.
Da wuri.
Har ya nadama kuma ya gane bashi.
Kuma ba ta kai ga wata ta sa an zane shi ba. Saboda kana grown up da kai, kana namiji, ka yi aure, kana zuwa kana tambayar abokananka ko kai wa 'yan gidanku wani me ya kai ka?
Shine ai. Gaskiya dai ya yi babban kuskure da ya fara zuwa tambayar abokanai shawara.
Wai majalisa.
Su kuma da yake su ma dai wasu ne, oh, ka sake ka nuna ka yi kuskure.
Mugaye.
Can you imagine?
Gashi na sun tashi sun baro shi.
Gashi dai ita yanzu ta tafi ma ta yi aurenta.
Kuma ita ma ex ɗin tashi ba class ba kunya, wai ko ba ya aure ba a ci gaba da soyayya. To ya miki me? To, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Mu haɗu a next labari.